Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka skirt 8 pieces. Duk da a farko a cikin tsohon channel ɗinmu mun yi bidiyo yadda ake yanka skirt 8 pieces, amma wannan bidiyon tsohon bidiyo ne. Ya tsufa sosai, kusan ma bidiyon ya shekara 2. Su kuma da mun alƙawari mun ce insha Allahu a wannan sabon channel ɗin namu mai albarka za mu yi ƙoƙari dukkanin wasu bidiyo da ake buƙata ko yaushe mu yi updating ɗinsu a cikin wannan sabon channel ɗin namu mai albarka. Da farko, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan masu son su koyi ɗinki a online ko ƙwarewa akan ɗinki ko ƙoƙarin yadda ake style kala-kala ko yanka hannuwa kala-kala, duka sai a neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo 07063797571. Yawwa, kamar da na yi bayani, wannan skirt 8 pieces wanda muke da shi a cikin tsohon channel ɗinmu, babu wani cikakken bayani a kai, hasali bidiyon bai yi clear ba, ba ma kowa ke ce gane abin da yake cikinsa ba. To amma insha Allah yanzu za mu yi cikakken bayani da duk abin da ya kamata kamar da na yi bayani a cikin live video inda muka yi a cikin tsohon channel ɗinmu. Sai a biyo mu a ga sauran bayani a cikin yankan wannan skirt 8 pieces. Kuma ga bayanin da zan yi har masu koyo daga farko dukkaninsu insha Allah wannan bayanin zai wadace su. Farko a tamfata, na riga na ɗibi a tamfata. Abinda za a yanka wannan skirt ɗin da shi yadi 2 da inci 24, yadi 2 da inci 24 da shi ne za a yanka wannan skirt ɗin gabaki ɗaya wanda za a yi. Yadi 2 da inci 24 ga shi na riga na ɗiba. Wannan a tabbace yadi 2 da inci 24 na riga na ɗiba. To, farko abin da za a fara yi shine za a fara cire, bayan an cire yadi 2 da inci 24, za a fara cire tsawon skirt ɗin wanda za a yi ɗinkin. Tsawon skirt ɗin wanda za a yi ɗinki. Misali, ni wanda zan ɗinkin nan tsawon skirt ɗinta 38 ne, 36 shi ya tsawon skirt ɗinta. So a ciki zan cire 40 kenan ko 41. Zan mai da gaba ɗaya tsawon atamfar duka 40 ko 41. Wanda idan an gama ɗinki gabaki ɗaya sauran gabaki ɗaya sai dawo daidai yadda ake so. Idan gama ɗinki Allah an yi komi an yi kifin ɗin ƙasa zai dawo daidai. To zan mai da skirt ɗin nan daidai hours daidai ga tsawon skirt ɗin ta nan na ƙara mata inci 2 ko inci 3 ko inci 2 da ƙara daidai, sai in sa 40 har lahi har komai da komai. Kun ga daidai 40 nan. To yanzu zai yanke. To wannan ba ta tsoguntuwa ce, shi yasa skirt ɗinta zai kasance kamar haka. To yanzu sai a dawo a buɗe da atamfar. Kun gani? Yanzu nan shine gefen dama ɗina, shine gefen dama ɗina. Abin da za a buƙata yanzu, awon skirt da kunkuru zuwa gwiwa inci nawa ake sawa da kunkuru zuwa gwiwa. A yi haƙuri, wanga bidiyo zai ɗan yi tsawo insha Allah, kila zai yi minti 20, saboda za a yi cikakken bayani insha Allah a cikin wannan skirt ɗin na manya da na yara da na ko da ko insha Allah. Su za su yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsawo. Daga kunkuru zuwa gwiwa inci nawa ne? Daga kunkuru zuwa gwiwa akwai waɗanda ake samun inci 18, misali kamar haka kenan, nan gefen dama ɗina gashi inci 18 zuwa gwiwa. Akwai waɗanda ake samun inci 17.
So galibi ne yadda nake yi, waɗanda siket ɗin su yake da tsawon 41 zuwa abin da ya sama, nakan sa musu 18, 18 kenan, don ku zuwa gwiwa. Waɗanda kuma tsawon siket ɗin su yake irin daga 40 zuwa 38 zuwa 36 har 37, su kuma ina sa musu 17, 17 kenan, daga ku zuwa gwiwa ɗinsu. To ita wannan tsawon siket ɗinta 38 ne, saboda haka zan sa mata daga ku zuwa gwiwa inci 17. Gashi misali daga nan inci 17. To sai daga kunkuru zuwa hips, daga kunkuru zuwa hips, daga ƙugu zuwa hips, shi kuma galibin mata, mafi yawan mata daga kunkuru zuwa hips ɗinsu inci 9 ne, mafi yawa 99% ɗinsu inci 9. Su ga shi na ɗin kunkuru zuwa gwiwa inci 9. Sai faɗin pieces na gaba sama, faɗin pieces na gaba, wannan shine pieces ɗin na gaba, ga nan mun fara fisuwa. So sai faɗinsa duk wanda siket ɗinta yake daga 4, daga 16, faɗin siket ɗin hips ɗin siket ɗinta yake daga 16, 17, 18, 19. To duk wannan awon da zan sa yanzu, wannan awon inci 4, faɗin pieces ɗinsu na gaba inci 4 zai musu. Misali nan, wanda kuma siket ɗinta yake 20, 21, 22, 23, su kuma ana iya sa musu inci 4 da rabi ko inci 5. Wanda siket ɗinta yake irin 16 ko 17, ba dole saka inci 4 ba, ko inci 3 da rabi tsaya, duk ba damuwa. Yawwa, faɗin pieces na gaba waɗanda siket ɗinsu yake 16 zuwa 18 zuwa 19, za a samu su faɗin pieces ɗinsu na gaba inci 3 da rabi ko inci 4. So ita wagga zan sa mata inci 3 da rabi, ga alama ta inci 3 da rabi nan. Sai nan ma ƙasa nan wajen awon shi ma sai a zo a auna inci 3 da rabi faɗin piece ɗin kenan. Kun gani ko? Na 3 da rabi, na 3 da rabi. Sai a zo a sa rula a jalayi. Awo na canzawa, faɗin yanka na canzawa. Wanga siket ɗin da wanda nake yi ma siket ɗin ta gabaki ɗayansa, gaba ɗayan siket ɗinta faɗinsa 18 ne, faɗin siket ɗinta 18. So wannan awon da zan yi, wani abin zai amfani da shi gabaki ɗaya sai ishe ne haɗin bar space ɗin zan buɗewa, space ɗin ɗinki. To kun ga yanzu wannan shine faɗin pieces na gaba sama, bakin nan don ku zuwa gwiwa shine faɗin pieces na gaba sama. To sai faɗin pieces na gaba ƙasa, shi kuma a nan kenan faɗin pieces na ƙasa, shi kuma 13 ko 14, 13 ko 14. Shi wannan bai canzawa, na kowane kowane sha haka yake. Yawwa, zan samu ita wannan 13, ga shi na yi alama 13 a nan. Yawwa, wa'annan dukkaninsu insha Allah, dukkaninsu har wa'annan suke ɗin suke 24, dukkaninsu faɗin ƙasar nan haka za a sa. Sai a zo a ja layi daga wannan dasho ɗin zuwa wannan dasho ɗin. To kun gani ko? Yanzu gashi mun da pieces na gaba, gashi mun da pieces na gaba, wannan shine pieces na gaba. Ina fata layin na yi ya fito, kun gan shi. Yawa, to nan daga kunkuru zuwa gwiwa shine faɗin pieces na gaba sama, daga gwiwa zuwa ƙasa shine faɗin pieces na gaba ƙasa. Yawa, yanzu zan yanke. Yawa, to kun ga pieces na gaba kenan ko? Gashi nan guda biyu, pieces guda biyu. To sai na baya, pieces na baya irin wannan na baya guda biyu, wannan pieces guda uku za mu ce za mu yi skirt 8 pieces ne. To yanzu wannan na gaba kenan. To akwai na bayan shi kuma, na bayan shi da za a yi kawai za a ɗauko nan shi dawo nan, nan shi kuma kamar misali kamar haka. Kun gani, za a bi wannan leɓonsa, leɓon wannan yankan zai kalli dama, zai kalli dama ne kamar haka. Kun gani, kamar kawai za a yi kwafi ɗin wannan akan wannan. Kun gani ko? To sai a zo a yi kwafi ɗinsa, kwafi ɗinsa kawai za a yi a nan gefen. Yawa, kun gani ko? To yanzu sai shape ɗin zip.
Shape ɗin zip na baya, daga wanda inches nan za a ƙara inci 1, misali inci 1 nan, sai nan wajen gwiwa ma inci 1, sai nan wajen hips inci 1.5, nan wajen hips inci 1.5, sai nan sama shi ma inci 1. Ina fata an gane. Nan inci 1, nan wajen hips inci 1.5, nan wajen gwiwa inci 1.5, nan ƙasa inci 1.5. Za a ja layi a yi alama, sai a zo a ja layi daga inci 1 nan zuwa wannan inci 1 kamar haka. Wanga bai nake yi, mahi yawan dukkanin mata haka za a yi musu yanzu yankawa. Sai daga nan kuma inci shi ɗauka zuwa 1.5, ma'ana za a fidda ascot. Wanga shape ɗin zip ne har abin da ya nan, sai shape ɗin ascot, ma'ana gidan baya, gidan ƙauye kenan na baya. A yi wasu ɗan shape ɗin su kaɗan. Kun gani ko? Ga shi ne layi ɗaya haka, sai nan ma shi koma. Yawwa, kun gani ko? Kun ga yadda ya kai kasance, kun ga yadda layi ya kasance. Wanga layin shape ɗin zip ne, shi kuma wanga layi nan wani ascot ne, shi ma sai a zo a yanka. Kun gani ko? Yawwa, kun gani ko? Kun ga da fito. Kun ga wannan pieces guda huɗu kenan na gaba da baya, waɗannan na gaba kenan. To yanzu kuma sai pieces na gehe, sai pieces na gehe. Su da waɗannan pieces ɗin su kuma sunansu pieces na gefe sama. Yanzu abin da za a fara yi, za a fara fitar da faɗin hips. Za a fara fitar da faɗin hips. Kafin faɗin hips, za a auna daga kugu zuwa gwiwa inci 17 kamar yadda aka sa ga tasket ɗin. Idan 18 aka sa, to nan ma 18 za a sa. Nan 17 muka sa, saboda haka nan za mu sa 17, misali kamar haka. Sai kugu zuwa hips inci 9 na kowa haka yake. Sai faɗin wanga layin, faɗin shape ɗin hips ɗin za a fi suwa inci 2.5, inci 2.5. Ga inci 2.5 da faɗin wanga layin da na yanzu inci 2.5 ne. Nan ma inci 2.5, don ku zuwa hips inci 2.5. Sai nan ma sama shi ma inci 2.5, ga shi gama haka. In an fitar da shi sai a ja layi. Kun gani ko? Ga layin na ja. Daga nan kuma sai a ja layi fita a nan. Kun gani ko? To sai shape ɗin hips, shape ɗin hips za a ɗauko layi daga nan, za a ɗauko layi zuwa nan, daga nan zuwa nan. Yawa, kun gani ko? Yanzu a ɗauki yanka daga nan, a yanka nan, a zo a fita haka. Idan an zo nan wajen, ba wai za a yi shigar ɗan kashi B ɗinsa ba, a'a, zai je kwaf ne, zai ɗaya kwafin ya fita kamar ƙwarya, misali kamar haka. Kun gani ko? Nan sai a hita. Yawwa, kun gani ko? Kun ga shape ɗin hips na gefe guda kenan. To yanzu sai faɗin pieces na gefe sama. Faɗin pieces na gefe sama shi ma yana bambanta. Wanda skirt ɗinta yake daga 16 zuwa 18 zuwa 19, duk za a iya sa musu inci 7, ma'ana daga nan auna zuwa inci 7 a sa.
Shigo. Alaikum salam. Shigo.
Sama kenan inci 7. Idan kuma wacce za a yi ma siket ɗinta ya kai daga 20 zuwa 22, 23, abinda ya sama, sai a ƙara zuwa daga 20 zuwa 23, za a iya sa musu inci 8. Faɗin fis ɗinsu inci 8, ma'ana daga nan kenan har inci 9 ana iya sawa, ya danganta, faɗi da canzawa, girma da canzawa.
Buhari.
Amma abinda a faɗin
Cewa a aje mai.
ke kulle mana ajiyo Allah.
Aiki ya kai. Cewa a aje mai ya dawo. Ya je gida ya dawo.
Abinda a faɗin pieces ɗin Shi ta canzawa kamar da nace nan. Nan ƙasa shi ma za a zo a auna shi yadda aka sa a nan sama, ƙasa gaba shi za a sa. Nan sama na sa inci 7 ne saboda suka ɗinta 18 ne, to nan ma zan sa inci 7. Waɗannan su ne bayanan da ban sa a cikin tsohon bidiyo ba. Yawwa, kun gani ko? Nan inci 7, nan inci 7. Waɗanda suka ɗin su yake daga 16 har zuwa 19 ma duk inci 7 zai musu. Waɗanda suka ɗin su yake daga 20 zuwa 22 a sa musu inci 8. Waɗanda suka ɗin su yake daga 23 zuwa 24, 25 duk za a sa musu inci 9. To zan ja layi daga wannan alama zuwa wannan alama. Wannan shi ne faɗin pieces na gefe sama kenan. Kun gani ko? Wannan shi ne faɗin pieces na gefe sama. Sai faɗin pieces na gefe ƙasa. Faɗin pieces na gefe ƙasa shi kuma shi ne nan kenan, daga nan zuwa haka faɗin pieces shi kuma 17 ko 18, 17 or 18. Ita wannan zan sa mata 18. Shi ma nan ƙasa mafi yawan masu skirt, mafi yawan mata dukkanin su kowa da kowa yadda aka sa haka za a same shi. To za a ɗauki layi daga wannan alama, wannan ƙarshen junction ɗin da aka yi a nan, za a ɗauki layi zuwa inci 18 ɗin can, kamar gama haka. Yawa. So kun gani yanzu wannan daga nan zuwa gwiwa faɗin pieces na gefe sama, daga nan zuwa ƙasa faɗin pieces na gefe ƙasa. Yawa, yanzu za mu yanka shi. Muna yanka skirt ne a pieces guda biyu biyu, to nan pieces biyu ne. Yawa, to yanzu wannan pieces ɗin kawai za mu yi kwafi ɗinsa a kan wannan. Za a ɗauko shi, shi ma wanga at still leɓonsa, wanga leɓon zai dawo shi kalli dama kamar haka kenan, shi kuma wannan shi kalli sama. So kun gani ko? Yanzu kawai sai a kwafi ɗinsa ya zama 8 pieces kenan. Wa'annan na gefe gefe guda huɗu, na gaba guda biyu, na baya guda biyu, kun ga ya zama takwas kenan. So wanga auna da na amfani da shi wanda suke ɗin tun daga 16 har zuwa 19 duk zai musu, har 20 ma zai iya musu, sai dai kawai a cikin babu space. So yanzu kun ƙara, kun ga yanzu mun riga mun ƙara yanka wannan skirt ɗin 8 pieces. Insha Allah wanga bayan da na yi har masu goyi daga farko zai wadaci kowa. So kun gan shi, wannan shine skirt 8 pieces. Yawa, wa'annan pieces na gefe gefe guda biyu, guda huɗu, sai wa'annan pieces su kuma na gaba ga su, sai su kuma wa'annan na baya. So kun ga yadda wannan yankan wannan skirt yake 8 pieces. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe saboda wanga sabon channel ne muka buɗe, saboda wasu sabon ala tsohon channel ɗinmu. Yawwa, so kun ga yadda shi wannan skirt ɗin yake. Insha Allah wanga bayan da ni idan lahi ya wadace kowa da kowa, ba mu buƙatar ƙara wani bidiyo a nan gaba insha Allah. Kuma insha Allah da faɗa a yi subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Insha Allah za mu saki sababbin bidiyoyinmu a cikin channel ɗin nan namu sabo. Za mu yi updating inda dukkanin wani bidiyo da ya kamata a ce mun updating ɗinsa. Misali, sun ga skirt 8 pieces shi ga yanzu mun yi straight skirt, zane pieces duk da shi duk mun yi updating ɗinsu, gown 8 pieces, wrapper gown, duk abu ne wanda ake buƙatar su har yanzu ana yayin su. So ya kamata a ce har yanzu duk an yi bidiyoyin su sabbi masu kyau, ana ya kamata su yi kiliya kamar wannan. Kamar da faɗa a farko, wanda yake shine farkon zuwan sa a yau ɗin nan, to sai shi muna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma a mana like kuma a mana sharing don yawa. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.